One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Yakubu ya yi wannan aikin alkhairi ne inda wata mace ta mance jakar hannu a cikin keken nashi, wadda jakar ke ɗauke da wayar hannu na kimanin kuɗi ₦200,000 da tsabar kuɗi ₦50,000, gami da katin cirar kuɗi wato ATM card guda biyu da dai sauran wasu kayayyaki. A zantawar wannan matashin da shirin Duniya Zaman 'Yan Marna, ya yi mana takaitaccen bayani kan abin da ya faru.
Ranar Alhamis ne na ɗauka wannan matan daga Wunti, kasuwar Laushi, daidai Laushi na kai ta Jawun, sai ta manta jakanta a bayan keke napep na. Shine na jiyo na kama hanya don tafi, sai na wasu suka tsare ni gayu, sai suka tsare ni, ashe da biyu ne don su ɗaukaki jakan. Shine wasu ustazai suka tsare ni su biyu, su ma na tsaya. Ina tsayawa shine ustazan suka ce mun da an manta jaka bayan keke napep, to shi kar ma su fara wani su ce nasu ne ko wani abu, na ɗauka na sa gaban keke, na ce na anti ne dan kai mata, na manta ni. To ni kuma na yi mangariba yayi lokacin ina sallar mangariba, sai na ga an kira ni, ana kira ni na ɗauka, sai na ji an ce mun da Allah an manta waya keke napep na da kuɗi. Shine na ce to suna ina ne dan ka musu abun su, shine na kai mata.
Da na tambayi Malam Ibrahim kan ko me ya ja hankalinsa ya maidawa wannan baiwar Allah kayanta, duk da ba a cika samun haka ba, musamman idan mutum ya mance kayansa a cikin keke napep, wani lokaci za a yi ta cikiya sai dai kawai mutum ya ji shiru ya haƙura, duk da cewar ita a ɓangaren ta ma fidda rai, sai ya kada baki ya ce.
Gaskiya ni baran iya cin hakkin mutum bane, hakkin mutum Allah ba ya yafe shi in ba ya yafe maka bane. Gaskiya mutane suna ta zuga ni ma lokacin kan na mai da wannan abun, nace a'a, ni baran ci mata hakkin ta ba, ko ban da ko biyar wadan zo na in kai mata hakkin ta, ko manta baran ta ba na jakanta, waran kai mata kayan ta yafi mun alkhairi, tunda ina samun ce da iyalaina. Alhamdulillah, na gode ma Allah.
Ita ma matar da direban keke napep ɗin ya dawo mata da wannan jaka ta bayyana irin farin cikin da ta yi, musamman bisa ƙarfin imanin wannan bawan Allah, wadda ita har ta cire rai da samun jakar nata.
Na yi farin ciki kan kuma, amma na kwana ban yi bacci ba dai, amma imanin shi da ya gwada min ya fi irin farin cikin da na samu kaina akan jakan da ya kawo min, saboda gaskiya in ba mai ƙarfin imani ba, ba wanda zai iya wannan abu. Amma ranar ina kwana ina ta juyi, ina ta tunanin imanin shi ɗin da ya gwada ni.
Duk da cewa asara ba ta da daɗi ko mun kashinta, sai ta ce ita farin cikin da ta yi ba wai makanta ba ne, a'a, wa shi direban keke napep ɗin ta yi, domin ko shakka babu irinsa a cikin al'umma ba su da yawa.
Amma gaskiya ni farin cikin da na masa, addu'a kaɗai na yi masa, farin cikin mashi na fiyi ba wa kaina ba. Saboda gaskiya irin halin dattakun da ya nuna da irin imanin shi.
Muna fata Allah ya sa albarka a cikin neman wannan bawan Allah, kuma da fatan sauran al'umma za su yi koyi da irin wannan aikin alkhairi. Ƙarshen rahoton kenan.
Wawa. Ga kinan katuwar wawiya da kikiya kawai.
Ai kai ne ɗan iska wawa.
Kai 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 Zahra ne.
Bashi! Ki bashi ya maram.
Wai me ke faruwa ne?
Wai wannan mai macacciyar zuciyar ne zai bige ni.
An gaya masa jaka aka kawo masa da zai taɓa ki?
Gane min hanya dai, wai makaho ya so gulma.